Sun shirya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah. تفضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
To, alhamdulillah, kafin mu fara tafsir, ga wani bawan Allah, wannan Abdulkadir Umar mai muna sign language ɗin nan, diyar shi ba ta da lafiya, tana da ciwon zuciya, yan shekara 2.5, wanda shika sun yi diagnosing ko sun gane cewa tana da wani ciwo ake kiran shi tetralogy of Fallot. Wani ciwon zuciya ne ake haifan yara da shi, wanda ke kamar yadda suka ce, the child will benefit from open heart surgery. Tana buƙatan a buɗe zuciya, a ɗinke mata, a yi wani ɗinke-ɗinke a cikin zuciya. Wannan kuma ba a yin shi a ƙasar nan Najeriya, sai ƙasar Indiya. To, kuɗin aiki da kuɗin gado da komai ya iya tattarawa. Abin da ya rage mishi kawai ticket nashi da matar shi wadda za ta kula da yarinyar, sai kuma yarinya na mutum uku, wanda zai kama kusan miliyan 2.5. Yake neman wani bawan Allah wanda zai taimaka mishi. Allah ya samu dace. Haka kuma kafin mu yi tafsiri, ga ƙungiya masu kula da ciwon masu sickle cell anemia, wanda Sickle Cell Patient Health Promotion Center, Hajiya Badiya, Sadiya Badiya, wadda ke kula da wannan center din, suna cewa ƙara faɗakar da mutane, cewa sanar da mutane game da wannan ciwo. In mutum ya san genotype ɗin shi akwai S a ciki ko AS ko SS, to ga shawaran da aka bayar likitoci: mai AS ya tabbata in zai aure, in namiji ne ko mace, ya zama ɗayansu yana da AA. Mai SS kuma dole ne ya zama mai AA. In AS da AS ne kuma ba a son haka, domin za su iya samun cikin 'ya'ya masu SS. In SS ne to kuma bai halatta mai SS ya auri mai AS, domin tabbas duk 'ya'yan za su yi sickle, ko da za su samu mai AS da SS kuma kasu auri mai SS. Wannan ya kamata duka masallatai su yi wannan. Ba ilimi ne da rahama Allah da ya ba ɗan adam iya fahimtar wayannan abubuwa na ci gaba da aka yi domin ƙoƙarin kare lafiya, domin an ce alwiqaya khairun min al'ilaj. Mutum ya yi Garko, ya yi magani kafin aukuwa, ya fi akan sai ce sai an yi samu ciwon a dinga neman magani. Allah ya ba mu dacewa. To har yanzu dai muna wannan sura, suratul Isra ko suratul Bani Isra'il. Yanzu Allah ya kawo mu yake cewa la taj'al ma Allah ilahan akhar, kada ka hada tare da Allah wani uban abun bautawa na daban. Khitabul lin nabi liyanzajir ghayru. Wannan magana tun Allah yana magana ne da annabi alaihi salatu wassalam, domin wani ba annabi ma wato ya zama ya ɗauki tsoro, abun tsoro wato. Aw li kulli mukallaf, ko ai magana ce Allah ke duk mai karanta Qur'ani. Allah na gaya maka la taj'al ma Allah ilahan akhar, ka tara tare da Allah wani Allah na daban. Wa hasil ma zikra fi hadhihi al-aya, abunda ke za a tattarowa abunda aka ambata cikin wayannan ayoyi, min at-takalif, na abubuwan da Allah ya dora akan mukallaf, wato mai bautawa wanda ya balaga, mai hankali, musulmi.
25 naw'an, abubuwa ne guda nau'i nau'i 25 Allah zai zo ya jera mana su. Ba'duha asali, wayansu daga cikin abubuwan nan asali ne, wa ba'duha far'i, wasu kuma fikihu ne. In an ce asali ne, wato abu ne wanda haɗu da aqida, usuluddin. In an ce far'i, abin da haɗu da hukunce hukunce. Wa qad ibtada'a fil asli, amma Allah ya fara da aqida, domin aqida ita ce gaba. In aqida bata zauna ba, aka yi ma mutum foundation na aqida, to duk wani fikihu da zai gina aikin banza ne, domin shi reshe ne, in babu jijiya babu reshe. Shi ya ce fi qawli ta'ala la taj'al ma Allah, nan ayan nan da Allah ke cewa kakka tara, kakka hada da Allah wani Allah, zuwa ƙarshen ta. Waqtatamat, kuma ƙarshen wayannan 25 ɗin nan hukunce hukuncen ko takalif, abubuwan da Allah zai dora akan bayi, bihi aidan, sai ƙarin shi ma da cewa fi qawli ta'ala wala taj'al ma Allah ilahan akhara fa tulqa fi jahannama maluman madhura. Sai ƙara da cewa din ne kaka ƙara hada Allah da wani har a jefa ka cikin jahannama kana mai wanda ake zargi kuma madhuran, wanda aka yar da shi, aka jefar da shi daga rahma Allah. To lamma bayyana Allah, da Allah kuma yi bayani anna sa'adatul akhirah, cewa wato cin nasara da samun kwanciyar hankali na lahira manuta, wato abu ne wanda aka rataye shi bi iradatiha, da iradatiha ko da nemanta, wanda ya neme ta, wato lahira fa sai kayan niyyar nemanta. Bi an yasa sa'ayaha, mutum ya yi aiki aikinta, wato yi yunkuri yunkurinta, bi an yakuna mu'minin, kuma ya kasance mumini. Tunda Allah ya nuna haka, ya ce shara'a fi tafsiri hadhihi al-umur al-mujmala. To yanzu Allah zai fara muna bayanin al'amuran nan da ake buƙata kai mumuni ka yi su domin ka samu wannan aljanna. Ba an ce sa'a sa'a ba, wanda ya aiki aikin ta, to abubuwan da za su zo su ne aikin aljanna. Saboda haka mutum ya doge ya tabbata cewa ya zo da su. Faqala la taj'al ma Allah ilahan akhar, sai Allah ya ce kakka zo kakka sa tare da Allah wani Allah na daban. Zakara aqibihi sa'ir al-amal. Bayan wannan maganan tauhidi, to Allah gashi zai zo ya faɗi sauran ayyuka allati yakunu min amaliha, wanda ke yana daga cikin aikin aljanna, sa'yan sa'iyan, wato yana mai ƙoƙarin yin su fil akhirah, cikin lahira. Man amila biha sa'iyan, duk wanda aikata da ita sa'iyan, yana mai ƙoƙarin neman lahira, to Allah zai bashi aljanna. Fa taqa'uda madhmuman makhdhula, sai ya zama ka zauna kana wanda ake zargi, makhzulan la nasira laka, wanda yake ba wani taimakon Allah gare shi. Duk wanda ya haɗa Allah da wani, ƙarshen ta zai zama ba gashi dai zaune a cikin jahannama, mazmuman, ana zargin shi, domin abu ne mai sauƙi kawai kai imani da Allah da halicce ka, ya halicce sammai da ƙasa, ya halitta kowa, kawai imani da shi, wannan imanin kawai to zai tsirar da kai. Shi yasa dole a zarge ka, abu ne mai sauƙi. Sannan ga hujjoji, ga ayoyi nan duka wanda za su nuna maka Allah shi kaɗai ne, shi kaɗai ne abun bautawa da gaskiya, ka ƙi. Wa makhzulan, kuma ga kanan ba mai iya taimakonka, ba mai iya shafa'a, duk mai shafa'a bai iya taimakonka, sai a ƙyale ka cikin zargi da cikin azaba, wa iyazu billah, la nasara laka. Kun ga wanda ya nuna kenan asalin farko shine tauhidi, sai tauhidi ya zauna sannan a fara neman wani abu. A Araf Allah ce yake gaya wa annabi, qul, ka gaya musu, la amliku li nafsi naf'an wala darra illa ma sha Allah. Ka gaya ma mutane ban mallaki ma kaina ba, shi annabi bai mallaka ma kanshi ba naf'an. To me musulunta ko? To su nawa ne? Okay. Wani yare suke ji? To ki maimaita, ki ce ashhadu, ashhadu an la ilaha, an la illallah
Ashhadu an la ilaha illallah
wa ashhadu
ashhadu
anna Muhammadan
anna Muhammadu
rasul, anna Muhammadan.
Anna Muhammadu.
Ba Muhammadu ba, anna Muhammadan.
Muhammadu.
Muhammadan.
Muhammad.
A'a, ya ki tsaya ki hankuri.
Anna Muhammadan.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Aha, Rasulullah.
Rasulullah.
Alhamdulillah, kin ba da shaidan ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma kin ba da shaida cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kin zama musulma. Me sunanki?
Happy.
To wani suna kike so?
Asma'u.
Asma. To masha Allah, kin zama Asma'u yanzu. Kina da miji?
A'a.
To Allah ya baki miji na gari. Yanzu zaki je a ki wanke jikinki gaba ɗaya daga kai har kafa. Sannan kuma za su koya miki yadda ake sallah da kuma azumi, yadda halin ki yake. Ga taimako daga yan uwanki musulmi, taimaka miki. Akwai littafin ko? Akwai littafi. Abin da ya sa na ɗan tsaya nan, kun ga wannan kalmar shahadan nan da ta yi, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Manzo Allah ya yi ammin shi Abi Talib, ya yi yana mutuwa, yana gagin mutuwa, ka ce kalima in zama hujja a wurin Allah, neman maka gafara. Yayi ya ce bal ala millati Abdul Muttalib, bal ala millati Abdul Muttalib. Ba ƙaramin kalmomi ba ne, kuma ba kowa Allah ke ba muwafaka ya ce ba. Sannan kuma in ka ce kuma sai ka tsaya da haƙƙinta. Nan Allah ke gaya muna, annabi ka gaya musu, la amliku li nafsi naf'an wala darra. Ka gaya musu kai kanka manzo baka mallaka wa kanka ba naf'an, naf'an nakira, ba wani abun da na amfani da ka mallaka ma kanka, wala darran ko cutarwa, illa masha Allah, sai abin da Allah ke so. Wato komai zuwa Allah ne. Walau kuntu a'lamu al-ghaib, ka gaya musu da na san gaibu, annabi ka gaya musu, lastakthartu min al-khair, da na yawaita da alheri, wa ma masani su, kuma wani abu na cuta ba zai same ni ba. In ana illa nadhirun, ni kawai mai gargaɗi ne, wa Bashir mai bushara li qaumin yu'minun, ga mutane ke wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam kanshi bai iya amfanan ma kanshi, shi kanshi, balle ma wani. Mutane dai suna karanta Qur'ani ba sa tunanin shi, sai dai kawai ta wuridi da shi rarararararara, ba tsayawa. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin afqaluha. Sai nan gaba musu ai ga mu ne mahaddatan Qur'ani. Qur'ani ya shiga ta nan ya fita ta can. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin muttafaq alaihi, ya ce ya Fatima bint Muhammad, ya ke Fatima diyar Muhammad, salini ma shi't min mali. A duniyar nan ki tambaye ni abin da kike so na dukiyata, la ughni anki min Allah shay'a. Ranar tashin kiyama ba zan iya wadatar da ke daga Allah wani abu ba. Haka ya gaya wa kuma Abdul Manaf, haka ya gaya ma yan uwan shi Safiya bint Abdul Muttalib, duk yan uwan shi ce ku tambaye ni kuɗi, duk ina da kuɗi, ina da shi, dukiya ta zan iya baku, amma dai Allah in ce in wadatar da ku wani abu ba zan iya ba. To yaushe addinin mu ya canja? Yaushe addinin mu ya canja? Har mutane su zo su mai da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su mai da shi siffofin Allah, har ana yi musu. Allah shirya da mu.
Amin.
To. Wa qada rabbuka.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
To sai Allah ya ce mana wa qada rabbuka, ubangijin ka yanke al'amari, yani amara rabbuka, ubangijin ka ya umarni an bi an la ta'budu illa iya. Allah ya yanke wannan hukunci cewa kada ku bauta wa wani sai shi, iyahu la ta'budu illa iya, shi kadai za ku bautawa.
Duk wanda ya ji ranar takin kiyama yana bauta wa wani ba Allah ba, to wannan ya gama yawo. Ai tukhlisu lahu al-ibada, ku yi ikhlasi wurin ibada Allah, kar ku hada wurin ibada Allah da komai. Cikin ibada kuma kira, du'a da kira, wal istighatha, da neman gauth, sai Allah kada ake nema. Wa in tuhsinu kuma, wa an tuhsinu kuma ku kyautata wa bil walidaini ihsanan, ku kyautata wa uwayenku biyu ihsanan, kyautatawa, bi an tabarruhum, wato kuma su birri, kuma su da'a, kuma su duk abun alheri. To in ma yablughanna indaka al-kibar wa ahaduhuma, to nan in ɗaya daga cikin su ya isa, wato ya girma, ya tsufa a wurinka, ahaduhuma fa'il aw kilahuma, ko su biyun suka tsufa a wurinka, suka tsufa. Wa fi qira'atin yablughani fa ahaduhuma badal min alfihi, fala taqul lahumu uffin. In ɗaya daga cikin su ya girma ya tsufa, ko su biyun suka tsufa wurinka, ka same su da rai, to kada ka ce wa ɗayansu uffin. Me yasa aka ce in sun girma? Domin yawanci in uwaye sun girma sun tsufa ne kuma suke buƙatan su, sai su koma su ne jariran, kai kuma kai ne uwan. Amma in suna da ƙarfin su, masha Allah, da dukiyarsu, kana na har yanzu dai baba, baba, baba. Amma lokacin da suka tsufa tukub, sai su koma yara. Wani lokaci ma wani har sai an kai sai an mai kunzugu. To cikin yin wannan mu'amala za ka yi, wala taqul lahum uffin, ko kalimat uffin, kakkace musu hamzatu bidammin hamzati wa kasr al-fa'i munawwan, wa quri'a bi fathi al-fa'i munawwan wa ghairi munawwan, wa bil kasri ghairi munawwan, huwa masdar bi ma'ana tabban wa qubhan. Kakkace musu abu tabban tir, kakkace wa uwayenka tir wa qubhan, ko ka wani abu na abun nan bata musu rai. Wa ma'ana indaka, aka ce ma'anar indaka ɗin nan ai an yakuna fi kanafika, su zama suna ƙarƙashin kulanka, wa kafalatika, kuma kai ne kafilin su. Wa bulugul kibr shart, wa bulugul kibr shartun kharaja makhraj al-ghalib. To dai ce in sun yi tsufa, in sun isa tsufa, wannan sharadi ne, amma an fito da shi ne a galib, abin da yake mafi yawan halin uwaye lokacin da suke bukatan zama taimako. Min annal walid innama yatahawanuna bil, in annal walad yatahawanuna bil walidayhi inda kibar, yawanci akan yi sassabci na wurin kula da su lokacin da suka zama manya. Wa illa fa nahyu an qawli uff la yahtasiru bi kabirain. In ba haka ba, ai la taqul lahum uffin, ba ana nufi sai sun tsufa ba kawai, a'a, ya fita ne makharajal ghalib, mafi yawancin lokacin da suke bukatan ka riƙe su kamar yadda suka riƙe ka, yawanci sai sun girma ne, domin yana nan da ƙarfin shi da lafiyar shi da kuɗin shi da arzikin shi, bai bukatan wannan. Kuma yawanci ma mutane na tsoron uwayensu a wannan lokaci. To shi ne Allah ya ce kada ku ce musu uffin, ko kalmat uff kaka ce musu. Kada ku yi wani abu wanda zai kuntata ma uwayenku. To kun ga mu alhamdulillah wannan aya ta tsare musulmai, domin ƙasashen Turai inda ba su da wannan, sai ka ga mutum uwayen shi da sun tsufa sai ya nemi baitul ajaza, gidan tsofaffi, ya je jefa su can, ya jefa su gidan tsofaffi. Ko da yake kuma rayuwarsu ce ta can, babu takaful, babu riƙon juna, babu yan uwantaka. Ɗa na can, yaro na can, wannan uba shi kaɗai a gida ba zai abu, sai kai shi da akwai nurse da dinga kula da shi, ya zama cikin wani irin hali har dai ajali ya zo musu. To Allah shirya da mu. Wakhfid. Wakhfid.
ولا تنهرهما. ولا تنهرهما.
Oh, wala tanharhuma ko? Aha, fala tanharhuma. Fala tanharhuma, wala tanharhuma. Da yake na an gaba ayan. Yani wala tazjurhuma, kada ka tsawa, kaka musu tsawa kuma kaka ji haushin su. Wa qul lahumu qawlan karima, ka gaya musu magana mai daɗi, jamilan layyinan, magana mai laushi mai daɗi. Wakhfid lahumu janaha dhul. Ka karanta?
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Sannan Allah ya ce kuma wakhfid lahuma janaha dhul. Nan akwai abin da ake kira al-isti'ara al-makaniyya. Nan Allah ya ce kayi ƙasa ƙasa, wakhfid lahuma janaha dhul, wannan fiffike na wato ƙasƙanci da tawadu'i kayi ƙasa ƙasa da shi, sai ya mai da dhul wato sauƙaƙewa da kuma ƙasƙan, wato sauƙaƙe al'amari, sai mai da shi kamar tsuntsu, tsuntsu mai fiffike. To wannan tsuntsu mai wannan fiffiken, wannan sauƙaƙa musu al'amari, kai ƙasa da shi, lahum, lahuma, yani janibika, gefenka, azzalil, wanda yake Allah ya hore shi, wannan fiffike minar rahama, na rahama, wato ya zama kayi ƙasa ƙasa da shi, kamar yadda kaza in ta ga shaho ya take da ya tsako, ba lulluɓe su take cikin, to haka ka lulluɓe igwayenka ka kare su, ai ko liriqqatika alaihima, domin kyautata musu da za ka yi a kansu. Wa qul rabbi irhamhuma, kuma ka ce ka rinka addu'a Allah kai musu rahama su biyu, kama rahmani hina rabbani sagira, kama rahmani, kama yadda su biyu suka mun rahama, hina rabbani, lokacin da suka yi tarbiyya ta, sagira, yana ƙarami. Yani qul rabbi irhamhuma, Allah ka musu rahama su biyun, kamar yadda su biyun kuma suka mun rahama lokacin da kama rabbayani sagira, suka yi tarbiyyantar da ni muna ƙarami, ina ƙarami. Kun ga uba da uwa suke tarbiyyan yaro. Wanda ya taso uba ne kawai ke tarbiyyan shi zai samu naƙas a cikin al'umma. Wanda ya taso uwa kawai ke tarbiyyan shi zai samu naƙas a cikin al'umma. In ana son tarbiyya cikakka kamilalla, ya zama uba da uwa ga sunan tare. Shi yasa duk lokacin da ka samu mashakil ijtima'iyya, matsala ko ta saki ko ta wasu abubuwa, in ka zo sai ma sai ka ji a ce ai uban da uwar ma sun rabu, uban da uwar ma sun rabu. Sai ka ga yaro ya tashi shi la ilaha illa wa la ilaha illa, ya tashi cikin matsuwa da damuwa da abubuwa. Shi yasa fi sabilillahi, in dai kun san ba ku iya riƙe aure, don Allah ku sauƙaƙa wa kanku. Ko ku in mace ta riga ta haihu, yanzu kuma zaman da ake yi ba zaman macen kake yi ba, zaman 'ya'yanka kake yi. Ke kuma mace in kin haihu da mutum, ba zaman mutumin kike yi ba, zaman 'ya'yanki kike yi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Allah zai muku hisabi akan wayannan yara. Sai ka ga mace 'ya'ya biyar, shida, bakwai, takwas ma, wai an rabu. Fi sabilillah.
Riƙe mutum take ta ce wallahi sai ya sake ta.
Ta yi ta riƙo mana.
Ta riƙe malam, ta shaƙe shi.
Bai kamata ba, ya ba ta hankuri.
Eh?
Ya ba ta hankuri. Me yake mata? Gaskiya mata in ba so kallon su ba su kamar zuma suke, sai ka je.
Wallahi malam, akwai masu hali.
Masu me?
Masu hali irin nasu, bakin hali akwai su.
To ka san yadda zaka zauna da mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tunkahul mar'a li arba'in: li jimaliha, li maliha, wa li hasabiha, wa li diniha, fadfar bi dhati din taribat yadaka. In za ka yi aure, ka ji kai saurayi, ka nemi yarinya mai addini, ba wai yarinya mai ba maza sha'awa ba, domin shi ne ke samun matsala. Su kuma idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa takuna fitnatun fil ardi wa fasadun arid. In za a aurar man tardawna dinahu wa khuluquhu, aka yadda da halayen shi da kuma addinin shi. Kada ku yadda ku auren ma mutum da ba ku sani ba, dan ya zo kawai ya kawo kuɗi, ya kawo kayan lefe, ba ku san shi ba. La, ka ku auren ma mutum ba ku san shi ba. Kuma sanin me ake sani? Dinahu wa khuluquhu, ba addini ba kawai, ba Ustaz ba kawai, a'a, khuluquhu, addinin, halayen shi, shi ma sai an tambaya. Ina ta ba mutane labari, wani bawa Allah ya zo ya ce don Allah wai na so jin in karfa mishi, in tambaye mishi, in taya shi yarinya.
Aure. Sai na ce to mu je, ko da ke zai kai ni wani wuri na a cikin mota. Sai muka shiga, shi ya zo da mota, da motar shi, ya kwanje shi da komai da ya kwanje shi komai kamilalle ne, addini masha Allah, ba da matsala. Shikenan, da muka zo wani wuri sai ga junction, wata mota za sai ta zo ta gitta mana haka. Muna wucewa ka sai wata mota ta zo ta gitta haka. Haba, da ya ja window nan baya ya dinga ashar, ya dinga zagi. A raina na ce shikenan, ba zan kai ka ba. A to kai je ya kashe 'ya'yan mutane a zuwa ce ni na kawo shi. Akwai addini amma ba hali. Fushi. Kin aure ba ku san mutum ba yana da yawan fushi, kun je kun aure shi. Ko yana da rowa, rowa gare shi, shi ka bambare shi da naira sai an wahala. Wallahi na san wanda wani zai saki matar shi kawai don ta tambayi kuɗin magi. Magin na fa kuma shi zai zo ya cinye. Saboda haka halaye, in kin auri miji ba a sai sa aka ce la nikaha illa bi waliyin wa shahidai adlin, sadaka wani wani ne wa shahidai adlin. Ba a auren mace sai da waliyi. Me amfanin waliyi? Domin waliyi namiji ya san, inna ma yuflahu alhadid bil hadid, namiji ya san namiji. Amma ke ɗin nan in an ce mata ku na ku samo miji mai hali, an ya zo miki da dariya, bushasha da wani abu da komai ya nuna miki hawainiya, ba za ki gane halin shi ba, amma namiji zai gane halin shi. Shi yasa a sa waliyai su duba namiji a gane cewa wannan yana da hali da za a aure. To in haka sai a samu zaman lafiya. Sannan kuma yanzu aka ce kamar rabbayani saghira. Kun ga mu a musulunci an yadda uba ya aurar da diyar shi zuwa wanda yake so, inda bikirce ba taɓa yin aure ba, an ba shi iko ya aura. Domin me? Mutumin nan da ya wahala ya yi tarbiyyaki, domin duk kuɗin da aka kawo na ciyar da ke, na canja pampers, na magani baki da lafiya, na komai, makarantarki da komai, mutumin yana ɗauke da ke har lokacin da kika balaga daidai aure, wai sai yanzu ne ya zama makiyinki. Zai je jawo miki abin da bai dace da ke ba. La kalla, wanda ya wannan ya daɗe shekaru da shekaru har kika kai shekara misali 15, 16, 17, haba, in ya kawo miki miji ya tabbata wannan mijin shi ya dace da ke, ya tabbata, shi yasa aka yarda ya bayar. To yau suka ce a'a, ai auren dole ne, ba ma so, menene, wai yarinya ta je ina za ta je? Maza ga sunan ne haka kawai a kasuwa je ta ɗauko. In kuma yarinya ta ce an ce ta samu miji, ya za a yi ta samu mutumin kirki? Dole sai ta fara wasu karerake, ta sa wani gashin karya, ta yi wani abu, ta fara fitar da duk jikinta, wai neman miji, wanda kuma zai neme ta, zai neme ta da zina da alfasha da munkar. To kun ga suka hana mu wannan auren, sai gashi matan yanzu wani ke ce mun a cikin Facebook, a cikin duniyan nan mata fiye da ko miliyan miliyan da ya ce mun ga sunan sun sa kansu da hotunansu suna neman miji. To wallahi wane ne billahi ya fi muni? Mace ta mai da kanta kayan commodity na sayarwa, kamar yadda ake sayan mota, ake sayan shinkafa, ake sayan abubuwa, ita ma ta sa kanta, ni ma gani ina neman miji. Miliyoyin fa mata a cikin intanet. Shine yafi alheri, shine yafi mutunci, shine yafi dacewa cikin kasuwar duniya. Mutane akwai mahaukata, zaka ga wani mutum fa lafiya no, amma mahaukaci ne. In ya aure ki zai makure ki a gida, to amma gashi lafiya lau. Ki je nema. Koko mahaifinki, ubanki ya ce zai samo miki miji, da wannan tun yarinya ma ta fara a ce ai an mata miji, ga miji. Amma domin an ga wani yaro mai hankali ya taso gidan mutunci, ana mutunci tare da su. Sannan kuma kusan ai aure ba wai kawai miji da mata aka yi aure ba ne, a'a, a'ila ce, family ne da family suka yi aure, domin mutunci da taimako da komai zai da mahabba zai shiga mai tsakani. Amma kin je kin ɗauko mutum ko ba a san shi ba, shi kaɗai ya zo zai aure shi gidanku, ba a san shi ba, ba a san waye shi ba, shi kaɗai tak. Kuma in kika je can ya fara musguna miki, ya san Ya san ba wanda ya san ƴan uwan shi, ya fara musguna ya miki, kuma ki zo kina kuka. Saboda haka sai dai a dawo da wannan tsarin kawai na musulunci. Mutum ya samo ma ɗiyar shi mai miji. To su kuma mazan ne yanzu su masu lalace. In an bashi mata, aka ce in goga mata ba zai riƙe da kirki ba, ce na same ta da sauƙi, arha. Ya so wanda shi kuma zai ce ta buga shi ya ta wahala, ya kashe kuɗi, shi yake so. Allah shirya da mu. Rabbukum.
ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
To rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. To in lokacin uwayen nan naka din ne ya zama kasance kai wani abu wanda bai dace da uwayenka ba, ko wurin wata magana baka bai kamata ba, ko ka ba su haushi ko wani abu, to ubangijin ku a'lamu bima fi nufusikum, ubangijin ku ya fi sanin kowa, ya fi kowa sanin abin da ke cikin zukatan ku, min idmaril birri wal uquq, na wato abin da ke ciki na kyautata musu da kuma saba musu, cewa kun kasance salihai ta'ina lillahi fi haqqil walidain, kuna masu da'a ga Allah a haƙƙin wayannan uwayen naka biyu. Fa innahu kana lil awabina, Allah ya kasance ga masu tuba, raji'ina ila ta'ati, in sun yi kuskure su dawo su tuba. Gafuran, ya kasance ga masu tuba zuwa gare shi, gafuran, mai yawan gafara ne, lima su dara minhum, ga abin da ya auku daga gare su, fi haqqil walidain, na haƙƙin wa ƴan uwansu, na uwayensu biyu, min iradati ko menene badaratun wa hum la yadmaruna huquqan, wanda yake wani abu na cutar da uwaye ya same su, wa hum la yadmaruna huquqan, amma su ba suna niyyar saba musu ba ne ko saba ma uwayensu. Wa'dun bil maghfir bil ghufran, Allah ya wa'adi zai yafe ma wa'anda suka saba ma uwayensu ba da niyya ba. Wani ina kenan? Ina ne? In takunu salihina, ko in kuka kasance salihina, ta'iina lillahi fi haqqil walidaini, wato kuma su da'a a haƙƙin uwayenku guda biyu, fa innahu kana lil awabina raji'ina ila ta'atihi. To Allah ya kasance ga masu komowa ga da'a shi, ghafuran, mai yawan gafara, lima sadara minhum fi haqqil walidain, abin da fito daga gare su na haƙƙin uwayensu biyu, min badaratin, abin da ke ya auku badara, wato ba tare da niyya ba, wa hum la yadmanuna huquqa, amma lokacin da ya faru haka ba sa niyyan su zama masu huquq, masu saba ma uwayensu. To wa'adun bil maghfira, Allah yayi alkawali da maghfira da ghufran, zai gafarta musu, ma a shartus salah, amma da sharadin me? Ya zama mutum salihi. Wal auba, an ci auba ila ta'atillah, da kuma komowa zuwa ga da'a Allah, ya zama salihi ne kuma ya dawo ya tuba daga abin da yayi. Wal awwab shine hafiz, mai tsarewa, allazi idza zakara khataya istaghfara minha, wanda ke awwab shine wanda in ya tuna da wani kuskure da ya ko wani zunubi, istaghfara minha, sai ya nemi gafara daga gare ta. Wato lokaci dan dadewa da uwaye, wani abu zai fito daga gare ka ba kai niyyar saba musu ba ne, ko ta magana ko ta wani aiki, ba niyyar saba musu kake yi ba. To in kai irin wannan, Allah mai gafara ne in ka tuba ka bari wannan abu. To wati dal qurba.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا.
To Allah ya ce wa a'ti dhal qurba, kuma ka ba mutane na kusa, alqaraba, wanda kake kuna dangantaka da su, haqqahu, ka ba shi haƙƙin shi, min albirri was sila, na kyautatawa da kuma zumunci. Hakan wal miskin, da kuma masakin, wanda suke miskin da faqir. Wurin Malika, miskin ya shine wanda yake bai da komai ko kwabo, shine miskin. Alfaqir shine yana da abin da bai isan shi. Wabn sabil, haka nan kuma ma dan tafiya, wato mutum ne matafiyi, guzuri yanke mishi. Wala tubazzir tabzira, amma wurin bayarwa ɗin nan fa kakka yi tabziri, yani bi infaq fi ghairi ta'atihi, ta'atillah, Ka ciyar inda ba da'ar Allah ba ne. Wato in da'ar Allah ne ba tabzir ba ne in ka kashe kuɗi a da'ar Allah, amma ka kashe kuɗi da ke ba cikin da'ar Allah ba ne, wannan tabzir ne, wannan wasa da kuɗi ne, kuma almubazzaranci ne. To Allah ya hana almubazzaranci tunda ya ce wala tubazzir tabzira, kada ku yi almubazzaranci da kuɗi, almubazzaranci.
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Domin Allah ya ce ko innal mubazzirina, lalle masu almubazzaranci da kuɗi, kanu ikhwana shaytan, su kasance yan uwan shaytan. Wa kana shaytanu li rabbihi kafura, yani ala tariqatihim, suna kan hanyar shaytan, wato su da shaytanu duk ɗaya suke. Kuma an sani fa shaytan ya kasance ga Ubangiji kafuran shadidal kufur, mai tsananin kafirci li ni'amihi, ga ni'imomin shi. Fa kazalika akhuhu al-mubazzir, haka nan dan uwan shi, dan uwan shaytan al-mubazzir, wanda yake almubazzaranci. Yanzu duk wanda ya kashe kuɗi inda ba da'ar Allah ba almubazziri ne. To masu ba mawaƙa kuɗi fa, duk wanda ya ba mawaƙi kuɗi almubazzari ne, kuma ɗan uwan shaiɗan ne. Ai mana ɗan uwan shaiɗan ne. Domin me ka ba mutum waƙa ya yabe ka kawai. Akwai wani khalifa aka yi, khalifa mai basira, sai irin shu'ara ɗin nan masu mada, masu yabo suka zo, sai ya shigo yana ta yabon khalifa. Sai khalifa ya ce ina aminul baitul mal, ka ba shi dinari 1000. Sai to yi hankuri ya ce to shi kuma sha'ir da ya ji an ce a ba da dinari 1000 don ya yi waƙa na yabo, haba sai ya ƙara yabo, sai yabo, yana ƙara yabon, sai halifa ya ce a ƙara mai wani 1000. Aminin baitul mal da ya hankuri, shi kuma wancan da ya ji an ce a ƙara 1000, haba ai sai zuga khalifa har yana shi wuce haddi, sai ya ce a ƙara mai wani dubun shi ma. Sai aminin ya zo ci mal khalifa, ai ba mu da wannan kuɗin a baitul mal. Sai ce a'a, ya sa ni na ji farin ciki da bakin shi da yake yabona, ni ma na sa shi ya ji farin ciki da baki, ba wai kakka ba shi kuɗin. Kuɗin baki ne. Shi ne maganin mawaƙa. Mutum ya zuga ka da baki, kai ka ɗauko kuɗi ka bashi, ha? Kai ma ka bashi kuɗin baki. Allah ya shirya da mu. Ta ai ma to da danna.
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا.
To Allah ya ce in ma tu'ridanna anhum, in kuma ka kauda kai daga gare su, gashi an ci ka ba yan uwa, ka ba miskinai, ka taimaka musu, to in ka wato bijiri ka kai i'tiradi, wato ka kauda kanka daga gare su, ay al-mazkurina min al-qurba wa ma ba'dahu falam tu'tihim, sun zo suna neman taimako amma ka ki ba su, ibtigha rahmatin min rabbika tarjuha, ka ki ba su ne kuma ka kauda kanka daga gare su ne domin kana neman fatan wata rahama, wani abu na dukiya tarjuha za ta zo maka, to bai zo maka ba kuma sun zo suna tambayan ka, sai ka kauda kanka. Ai likaunika kunta muhtajin, ka kasance kai ma kana buƙata abin da kake da shi, ko wa faqiran, kuma kai ma faqiri fi waqt talabahum, fi waqti talabihim, lokacin da suka tambaye ka abun kai ma kana da buƙata. Li talabi rizqin ko tantaziru, kana neman wani arziki da zai zo maka, ya tika fatu'tihim minhu, kana so ka ba su in ya zo maka, amma kafin ya zo maka wannan sai suka zo suna roƙon ka, sai ka kauda kanka daga gare su, irin baka ba su ansa ba, domin kai ma kana cikin irin halin da suke ciki. To amma irin wannan fa qul lahum qawlan maysura, in mutum ya zo maka yana neman abu a wurin ka, kai ma baka da shi, amma kana fata nan gaba za ka bashi, to ka gaya mishi magana mai sura mai sauƙi, layyinan sahla, mai sauƙi, bi an ta'iduhum bil ita inda maji'i rizq, ka musu wa'adin cewa to ko ku yi hankuri, in an kawo kuɗin zakka ko an kawo wani abu insha Allah za a ba ku, amma ka gaya mishi magana mai Daɗi. Kada mutum ya zo nema wurinka kamar muguwar magana. Aka ce wa masa'ila fala tanhar, wanda ya zo tambaya to kada ka kore shi. An ce ko da mutum ya zo kan doki ya zo ya tambaye ka abu, kada ka kore shi, in kana da shi ka bashi. Kakka ce mutum ya zo kan ya cikin marsandi ka ce a wannan mai marsandi ma na roƙo, baka san halin da ke ciki ba. In dai mutum ya tambaye ka as-sa'il wa amma sa'ila, mai tambaya yana bambanci, ba sawwal ba. Sawwal shine mai bara. Sawwal shi wanda mai da shi bara kullum nan bara bara, wannan ba a basu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mai yawan mai bara zai tashi ran tashin kiyama bai da nama a fuskar shi, dan duk mutuncin shi komai nashi ya zube.
Malam ya ce mai bara ba a bashi.
Mai bara daban da mai tambaya daban. Mai bara daban shine mai bara gashi da roƙo wurin wannan yana roƙo shine mai bara. Amma sa'il mai tambaya mutum ne ba bara yake ba, amma ya shiga wani kunci ya je malam wane wallah ina da wata matsala kaza, to ka bashi in kana da, in baka da kuma ka gaya mai kaulan mai suran magana mai daɗi, in kana fatan zaka samu ka bashi, in kana fatan zaka samu ka bashi nan gaba.
Yanzu almajirai mu daina ba su kenan.
Almajirai baitulmal ya zama wajibi hukuma ta ɗauki nauyinsu, wajibi, ba wai wahala ba, ba wai mustahabi ba, wajibi ne hukuma ta ɗauki nauyin almajirai, kamar yadda su wa'annan hukuman da kuɗin gwamnati suka yi karatu, ko ba da kuɗin gwamnati ba? To ya za a yi wasu ba za su yi da kuɗin gwamnati ba? Dole a yi abin da zai taimaka ma wayannan almajiran nan don su barbara. Na ɗaya, lokacin karatu ma duk sun ƙare shi a bara. Na biyu kuma an ƙara ɓata musu ransu, domin duk mai bara yana da wuya ya girma kuma ya zama hankalin shi ba kullum neman garaɓasa, neman kyauta, ba wai shi ya bayar ba. To kun ga kenan jil gaba ɗaya na al'umma an lalata ta domin dabarar nan. Ya kamata a haramta shi, gwamnati saka doka, amma dokan ya zama kafin a saka shi an yi musu makarantu, an ba malaman su allowance da kuɗin yadda za su riƙe su, an yi musu uniform, an yi musu duk abin da ake yi wa duka sauran mutane. In an yi haka sai a ce to an sa doka, duk yaron da aka kama wa wurin filling station ko wani abu yana bara, in an kama shi za a kawo uwayen shi, sannan za a kama malamin shi da yake karatu wurin shi. Eh, na NBS. To kuma NBS ko Ministry of Education, me yasa wai sai NBS? Dan yaro na bara ba me wannan yaran da kuke gani in ya zama wata likita ko injiniya, Allah kaɗai sai irin basiran da suke da shi. Ba lallai wai sai kawai Arabic and Islamic studies ba. Wannan fardu bil kifaya ne. Allah ce falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun ta'ifatun liyatafaqahu fi din. Mu mun akasa shi duka, kowa ne yana so ya zama Bukhari, Muslim, Malik, kowa. To waye zai zama mana engineer? Waye zai zama mana doctor? Waye zai zama mana architect? Waye zai zama mana pilot? Waye zai zama mana wannan wanda abubuwa? Akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillahi wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Wayansu suna neman tijara, wayansu suna neman jihadi, amma mu muna son kowa da kowa sai ya zama abun nan, sai ya zama Malik. Kuskure ne ma na manhaj, kuskure ne na manhaj. Yanzu sojojin nan suna da akwai jiragen sama, waye zai tuka shi? In waninku ya tuka shi, shi yasa zai shiga daji ya kashe muku mutane dan bai jin a jikin shi. Akwai tanka na motoci, wa ke tuka su? So ya kamata baran nan a tsayar da shi, amma me ta ya za a tsayar da shi? Sai an yi makaho baka ƙwace mishi sanda, sai ka bashi wata sanda. A gyara musu makarantun a yi combined curriculum, mutum ya yi Qur'ani din, ya yi hadisi, ya yi fiqh, ya komai duka a haɗa, sai mu fito al'umma qawiyya jiddan. Ga ta nan ta san abin da take yi, abin da ya kamata. Kuma shi yasa Allah ya sa ma wannan ƙasa khulafa. Allah ya saka ne khalifa akan ƙasa, ba ya kawo ka ba ne kawai ka cika sha ka yi, a'a, mu khulafa ne. Kuma Allah tun da ya ce mulki na masu yawa ne, mu ne khulafa na wannan ƙasa, mu ya kamata mu shiryar da ita. To wanda zai shiryar ɗin kuma shi ke bacci, mai gadi ke bacci.
Ka je asibiti neman likita ya baka magani, sai kai ma ka gan shi kwance da drip. Shi likitan da zai maka gashi ma shi ma kwance. Haka halin mu yake. Mechanic ne, ka je ka ɗauko motar ka, za ka je sai ka same shi ma a hanya motar shi ta lalace, motar shi ma shi ma yana gyara, ƙoƙarin gyara motar shi, yaushe zai gyara taka? Mu ne al'ummar da ya kamata mu zama mu ne fitila, mu ne haske, mu ne siyada, shugabanni na al'umma, sai gashi mu ne bayi, bara ko ina. Ka je kudu ka gani, duk 'ya'yanmu ne ke bara. Ya kamata mu yi hankali, mu haɗa kanmu da masu hukunci da masu kuɗi da malamai. Ya kamata a haɗa kai, a zo a yi wani tsari yadda za mu fitar da al'umman nan daga, domin wallahi haƙƙi na kanmu. Allah zai tambaye mu, sannan kuma zai tambaye uwaye da iyaye. Ɗazu nake hira da Malam Adamu Yakubu, wanda yake yana da sha'awa game da talaucin da ke cikin ƙasa. Na yanke ce mishi, to in mun zo baka lokaci ka yi ɗan muna bayani, in kana iya muna bayani malam nan gaba ko? To shi kenan. Wato duk wanda ke da hankali a ƙasar nan, wallahi jahilcinmu yana bashi tsoro, talaucinmu yana bashi tsoro, rashin haɗin kanmu. Daman shi daman su talaka wanda suka suna cikin talauci, to da kuɗi ba iya za a iya raba kansu. Da rashin haɗin kanmu yana ba mutane tsoro. Ya kamata yanzu lokaci ya yi, duk abin da ya faru a baya a ajiye shi a gefe, domin mu ci gaba da zargin juna bai da wani amfani. Za a kai zargin, kai zargin shi kenan, an zauna a hira, a hira, a yi zargin shi kenan, amma meye ne muka yi na ƙoƙarin gina wannan al'umma kamar yadda su Sardauna suka muna? Me muka yi banda ɓaɓatu da zagin juna da wannan? Me muka yi? Saboda haka ya kamata kowa ya ajiye makamin shi, makaman ba su da amfani. Yanzu yau duk kuɗinka yau, duk kuɗinka yau kana tsoro. In baka tsoro, shiga motar ka ka bi hanyar Abuja ƙarfe 6, aikin banza. Kun san a ƙasashen Turai can ba ma musulunci suke ba, amma sun ba a ta kulla bi haqqin haqqahu, ko an ba shi haƙƙin shi, sai ka ga suna zaune. Yanzu haka da zaka je gidan irin manyan masu kuɗi su Bill Gates da sauransu, ko ma mai gadi ba za ka gani ba, mai gadi, domin wannan area akwai police suna sentiri, suna zagayawa. In kana da wani abu kawai 999 zaka buga, sai kawai kaga yan sanda sun zo. Kai yau ka buga 999. To sai ka gan shi ya fito ya je ya yi layi yadda zai je sai abinci, ba tsoro. Saboda haka don Allah mu dawo mu haɗa kanmu, wannan bambance-bambance mu ba su, mu zo mu fitar da wannan al'umma. Shine aikinmu. Nahnu khulafa, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ce duk mutumin da ka gani khalifan Allah ne a ƙasar nan, kuma yana da aikin da zai iya bayarwa na gudunmuwar shi. Yanzu gudunmuwar da za mu bayar shine mu ajiye wannan hayaniyar da muke ta yi a gefe, mu zo mu riƙe addini da kyau, kuma mu zo mu ji tausayin kanmu, mu gyara wannan duniya. Allah ya ba mu ƙasa. Kun ga Bani Isra'il ɗin da suke yaƙi da Palestine. Palestine din wani riba Jordan, wani ɗan ƙaramin riba ne gashi, ruwan ma bai isan Isra'il, shine su ɗan ɗiba su bar ma Palestine ɗan kaɗan. Kai ba riba Jordan ba, ga riba Niger, ga riba Benue, ga riba Kaduna, ga riba Sokoto, ga riba, an ce riba riba har 38 a cikin ƙasar nan. Wayannan mutane in ka ba su ɗan ɓangare kaɗan kawai sun gode Allah. Mu gashi Allah ya ba mu, amma muna ba ma gode wa Allah akan wannan al'amari fi sabilillahi. Don Allah mu bar wannan rikici da rigima, mu bar rikici da rigima, mu zo mu haɗa kanmu, mu fitar da wannan al'umma daga kunci. Sannan wani kusan wani abu, wallahi abun yana bani tsoro ƙwarai da gaske. Sun gane akwai ma'adinai da babu a duniya sai a nan. Abinda kuma na ji tsoro, ba mun shiga daji ba, abinda na ji tsoro, sun gane yanzu su yi amfani da mutanen daji su yinka musu gadin wurin haƙo ma'adinai. Yanzu kaga Masu kidnapping in sun gane akwai kuɗin ma'adinai sai su bar kidnapping su koma kuma kare wurin mai ma'adinai don mutanen waje da ke sacewa. Ya fara faruwa. Muna nan mun sake baki. Shi yasa muke ba da shawara. Ni abin da sa na so da sun yadda an yi hukumar da muke zama ana magana da ita, wanda take ɗan ganin mu da ɗan gashi, kun gane? Da al'amarin ba haka ba. Amma kuma kun tashi zaɓe, kun fi son wanda zai zo ba bai ji bai gani, summun bukumun. Summun bukumun. Mu yi ta ihu, a taka ku, a danne ku, ku yi ta ihu ba a ji. Domin wallahi muna buƙatar mu haɗa kanmu. Mu haɗa kanmu domin mu tsirar da wannan ƙasa. Wannan ƙasa fa amana ce a hannunmu. Allah ya gan mu ya saukar da mu a wannan ƙasa don mu kare ta, a bauta mishi shi kaɗai, sannan kuma a zama muna adalci tsakanin mutane. Allah shirya da mu. An ce lokaci ya yi.
Kan cewa ko mutum zai yi aiki, ya wanda aiki da gaɓoɓinsa ya ce ladan Allah kai ladan ma iyayen shi ko mahaifinsa.
Wa an laysa lil insani illa ma sa'a.
Ko azumi kamar.
Akwai aiki badani, ba mai iya ma wani aiki na jiki kamar azumi da sallah da sauransu, ba mai iya yi. Abinda kawai wanda zai iya yi shine aiki wanda yake mali na dukiya, kamar sadaka ko kamar rijiya ko wani makaranta ko wani abu wanda zai iya dedicating zuwa uwayen shi, wannan abu.
To kamar ɗawafi, mutum ya yi ɗawafi ya
A ɗawafi aikin jiki ne. Aikin duk ibada ta jiki, ta sallah, ta azkar, na karanta Qur'ani, na wannan duk ba a kai ma wani, sai abin da mutum da kanshi ya yi.
To Allah ya taimaka.
To amin, amin.
Wasu sun kakkawo Qur'ani da yawa suna roƙon a sa su a cikin addu'a.
To Allah ya Allah ya karɓi sadakar su.
Ba sai mun ambaci sunayen
بسم الله الرحمن الرحيم. Darasu meɗen ɗum yeeso kenen fitilaji hannde. قال الله تعالى, Allah wi, ذلك ka kiita. ومن عاقب بمثل ما عوقب, ko moye watti aybe bano en waɗani ɗum, ثم بغي عليه, ɓaawo ɗon en ɗawti hallanki mo, لينصرنه الله, ceniiɗo waɗi alkawal walluki mo. إن الله لعفو, ceniiɗo no marɗo cal, غفور, no marɗo yaafuye. روى مالك عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت, Aisha wi: ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم في أمرين قط. En meeɗa sumnuki ceniiɗo dow goɗɗe kuuje kanje ɗiɗi, إلا أخذ أيسرهما, sey to o hocci ɓurɗum cal, ما لم يكن إثما, to ɗum laataaki aybe. فإن كان إثما, to ɗum laatake en aybe dow ko en sumnino dow majjum, كان أبعد الناس منه, o ɓuri ummaatoore, o ɓuri ko moye dogguki ko ceniiɗo wi en aybe. وما انتقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه إلا أن تنتهك حرمات الله فينتقم لله بها. To ceniiɗo meeɗa waɗanki goɗɗo kiita dow ko en waɗani ɗum, sey to on ɗon mo en waɗani kiita o natti ceniiɗo, o waɗi ko ceniiɗo yiɗa, ko ceniiɗo umri mo o wanyi, ko ko ceniiɗo haɗi mo o waɗi, o salake waɗa, to sey kanko lilaaɗo waɗana mo kiita. فلا يجوز, ɗum dagatako to ko moye, أن تنتقم أحدا من غير من ظلمه, kallanɗo ma feere mo ngattotoɗa to makko feere. Sey ceniiɗo wi: وإن صبر فالله كافيه. To en waɗanima, en haɗama ngattoɗa non no en waɗanma, amman da a waɗay munyal, to munyal ngal kangal ɓuri hayru. No emi nodda Fulɓe wonɓe nder ladde, barayɓe on daban, ɓe ngattotoɗon dow maɓɓe daban. Memɗo on, memon mo, to on nja ɓe anda, ɓe ngaɗana on ko ɗume, ɓe njarana on, ɓe mbarana on, jon njana non ɓe kumara memɓe on. Kinno hon yiɗa neɗɗo waɗana mo waɗana on, gaɗanɗo ma ma ta wattoto ngaɗa non no o waɗanma.
Innowa Allah wo'ina haaliji meɗen. To ɗo darotomi, sey Allah yaari en jaango. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ƙarashe. Ya, babu.
النبي صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل على
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين.
اللهم إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
آمين.
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
آمين.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.